Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jaruma, wanda marubuciya Nafi Aliyu Umar ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda da kanshi ya sa wayar shi ya kira babbar ɗiyar shi Halima. Ya ce ta gaya ma sauran ‘yan uwanta idan akwai sarari kuma mazajensu sun bari, to duk yana son ganin su a gida kamin la'asar. Tun yana tunani da saƙe-saƙe har shi ma barcin ya yi awon gaba da shi, don dama barci ne cikin idanun shi. Amma a hakan ko numfashi mai ƙarfi na sauke sai ya jijjiga ni. Kun san idan tausayi ya haɗu da soyayya, to abin yakan ninka yadda duk aka zata. Lokacin da la'asar ta yi, gaba ɗaya sun gama hallara, kuma Abban na dawowa masallaci ya musu bayanin duk abin da ke faruwa tare da ɗorawa da faɗin bai kamata a ce ba za a ba, don haka kowacce ta tambayi maigidanta a je a yi mata addu'a. Kar ku manta kowane bawa da kalar jarabtar da Allah ke mishi. Ahmad jarabawoyin shi duk masu nauyi ne, kuma muna yi mishi addu'ar Allah ya ba shi ikon cinye su. To kuma me ya yi saura? Ai ko gano mutum ka yi yana cutar da kai, to ka nuna mishi ka san duk abin da yake aikatawa. Amma kada ka yi yunƙurin ɗaukar wani mataki, bar shi da Allah. Kana zaune sai ka ga sakayya ta zo wanda Allah zai yi mishi abin da kai ba za ka iya ba. Don haka ina mai umartar ku da lallai ku kintsa, insha Allahu kamun magariba mun dawo. Ke Hanna, je ki leƙo ƙaninki lafiya ko ko masallaci bai fita ba? Sannan ba su nemi abinci ba? Kasancewar umarni ne Abban ya ba da, shi ya sa kowa ya daure. Amma fa babu wanda ranshi ya so cikinsu, balle Mama da har lokacin take hawayenta. Abba da kanshi ya kira ‘yan uwan maman duk ya gaya musu rasuwar, shi ya sa nan da nan kowa ya ji. Ta jima tsaye tana ƙwanƙwasawa, ta ji shiru, shi ne fa hankalinta ya tashi, ta turo ƙofar ta shiga. Kai tsaye ta wuce bedroom ɗin bakinta da sallama. Zaune yake har lokacin, amma ya jingina da fuskar gadon, barcin shi yake sosai. Yayin da nake kwance a kan ƙafar shi, barci muke sosai irin wanda dama ya dame ka ɗin nan. Share ƙwallar idanunta ta yi sabida tausayin ƙanin nata. Wai Ahmad ɗin da yake ɗan gayu mai ji da kyau da kwalliya shi ne ya fige haka cikin kwanakin nan? Tunda ita duka yaushe ne bata gan shi ba. Duk ya faɗa, sai wani dogon hanci a fuskar. Matsawa ta yi jikin gadon ta fara shafar kanshi tana kiran sunan shi. A hankali ya buɗe idanun shi yana kallon inda take tsaye. A'a, anty, sannu da zuwa. Yauwa Ahmad, ya mai jikin? Alhamdulillah, ta ji sauƙi sosai. Barci ta samu, ashe ni ma ya kwashe ni ban sani ba. Na gaji ne anty. Abubuwa sun yi min yawa wallahi, ban so wani abu ya same ta. Ita kaɗai ce farin ciki na, anty. Hannun shi ta damtse cikin nata, kar ka damu Ahmad, insha Allahu za ka rayu da Aisha, komai ya zo ƙarshe. Aisha ta yi jarumtar kashe abin da ke kawo mata hari, kuma ba kowa ba ce face Baba Gambo, kakarmu kenan. Yanzun haka shirin tafiya gaisuwa muke yi. Abba ya ce in zo in tashe ka, ko sallah ba ku yi ba. Ji ya yi kamar bai ji daidai ba tsabar yadda maganar ta doke shi. Sama-sama ta yi mishi bayanin duk abin da Abban ya gaya musu, sannan ta ɗora da faɗin, ka tashi ku shirya ku koma. Ai ya kamata ta ci abinci ita ma, tun safe kuna ta barci. Tsaya anty, wai nufin ki bacin duk abin da ya faru har da ni za a je gaisuwarta? I mana, haka Abba ya ce, ka tashi ku yi wanka, yanzun zan kawo muku abinci. Fuskata ya zuba ma ido yana kallon yadda fuskar ta kuma wani haske, ga wani dogon hanci. Giran nan mai tsayi da baƙi siɗik sai shining take. Daidai kan ƙaramin bakina ya tsaida ganin shi, bai san ya fara tsotsar shi ba sai da ya ji ina ƙoƙarin ture shi. Murmushi ya sakar min kamin ya sumbaci goshina yana miƙe gaɓoɓin jikin shi, waɗanda yake ji kamar rirriƙewa suka yi sabida zaman da ya jima ba tare da ya motsa ba. Tausayin shi na ji ya kama ni, kenan gadi na ya tsaya yi ni kuma ina ta barci. Cikin sanyin murya ya ce, baby, za mu yi wanka tare? Girgiza kai na yi ina ɗan shafar wuyana da ya maƙale. Hannun shi ya kai wajen yana tausa, yana ɗan yi min tausa kafin ya ce, sannu, ni ma barci ne ya kwashe ni, shi ya sa ban juya ki ba. Amma yanzu jikinki ina ke miki ciwo?
Hannun shi na riƙe daga wuyana da yake shafa, babu inda ke min ciwo. Sai dai ba na jin daɗi har yanzu. Allah. Na idasa maganar cikin yanayin shagwaɓa. Cikin mamaki ya fiddo idanun shi waje, sorry, ko dai za ki bari in duba ki ne ko ruwan sanyi kika sa ma wajen? Taɓe baki na yi kamar zan yi kuka, ni babu wani ruwan sanyi, ba kai ne ka min mai zafi ba sosai? To yi haƙuri, ba zan kuma ba insha Allah. Zan dinga lallaɓawa, bari in zuba ruwan zafi. Da mamaki nake kallon falon maman, duk su anty sun zo. Sannu da zuwa na yi musu, muka ci gaba da gaisawa. Dan cikinsu babu wacce na je gidanta, duk hanawa ya yi. Duk sannu suka min kafin a kuma jajanta ma juna. A nan nake jin labarin abin da ya faru wanda ya tsorata ni, hankalina kuma ya tashi. Amma dai na yi shiru, musamman da na ga su hankalinsu kwance suna ta harkokinsu. Sai da Abba ya yi maganar zuwa gaisuwa sannan dakta ya ce shi dai ba zai je ba, aiki ma za shi. Kai, ban son shirme da hauka, wane irin aiki za ka je haka da yamma? Idan ka je gaisuwar akwai abin da zai ragu daga jikinka ne? Komai ai ya riga ya wuce, ko kana so kuma sai kowa ya san wannan maganar. Komai ya wuce Ahmad, sai dai mu dage da addu'a, insha Allahu hakan ba zai kuma tasowa ba. Ni dai fata na ku yafe mata, a bar ta da abin da ta shuka, sai yadda Allah ya yi da ita kuma. Ɓacin rai bai sa dakta ya kuma magana ba, haka aka yi tafiyar ranshi a matuƙar ɓace don bai yi niyyar zuwa ba, balle kuma a yi maganar wai yafiya. Lallai ma. Gidan babu mutane sosai don ana kai ta duk mutane suka watse, musamman da wata mata ta ba da fatawar wai maitar za ta iya shigar wani. Kafin wani lokaci gidan ya koma sai dai tsirarin mutane. Ba a wani jima ba sai ga Abban ya turo wai mu zo mu wuce gida kada dare ya yi. Na riga kowa miƙewa don dama kamar a kan ƙaya haka nake ji na. Sai da muka ɗauki hanyar gida sannan dakta ya fara walwala har yana sa baki cikin maganar da ake yi. Sai magariba muka shiga gida, kai tsaye wajenmu na shige don watsa ruwa. Yayin da Abba ya tsare dakta yana mishi faɗa a kan halin da yake nunawa. Duk abin da ya faru da kai da sanin Allah Ahmad. Sannan ka kasance mai yafiya don nuna godiyarka ga Allah, ba wai nuna fushi ba. Kuma ko babu komai ai kakarka ce, kowa ya san ba ta kyauta ba. Yanzu kuma babu ita, ka ga Allah ya gwada mata iyakarta kenan ko? Don Allah ka yi haƙuri ka yafe mata, insha Allahu za ka yi farin ciki. Ko kana tunanin wannan nasarar da aka samu kai ka sa aka same ta? Girgiza kai ya yi yana kuma sadda kai, to ka gani? Don haka ka yi haƙuri don Allah, komai ya wuce. Allah ya shige mana gaba. Kuma jiya ɗazun mahaifin Aisha ya kira ni amma akan maganar Abubakar, don haka ka shirya ranar Asabar ba ka da aiki. Ka kai ni sai in ji yanda za a yi. Wai me kike yi tun ɗazun nake kiran ki? Dariya na jin yadda take kumbura baki. Sorry Zainabu. Zainabu Abu, na shiga wanka ne. Ya aka yi ne, me za ki ba ni? Dalla labari zan ba ki. Wai jiya Abba ya yi ma mamanmu maganar wai wannan tubabben yana so na kuma da aure, ki ji fa. Bakina na rufe da hannuna ina zare ido, don Allah da gaske? Duk yaushe aka yi hakan? Wallahi kuwa. To shi ne nake so mu yi shawara, don ni dai gaskiya ban ma san shi ba, balle kin ga ba wani wayar shi na yi ba sosai, ko kamannin shi ma ba zan iya ƙararwa ba, ga shi kuma sabon shiga a addini. Hmm, kin ji ki da wata magana. Gaskiya sanin da na yi mishi yanzu bai da matsala. Kuma ma ai jihadi za ki yi Zainab, zai samu addini daga wajenki. Zai ga ƙimarki da darajarki, sannan kuma kyakkyawa ne ga dukiya. Duk da dai na ji dakta na faɗin an rabar da dukiyar shi, amma duka kwana nawa zai maida wata tun daga aikin shi a hannun shi? Kuma babban abin farin cikin ma shi ne za mu kasance gari ɗaya, kuma na san hatta makaranta ɗaya za su nema mana. Allah babu matsala, an yi mishi wankan tsarki. Na idasa maganar ina sakin dariya don har na hango yadda za ta ci ubanta a hannun shi. Ke dalla, sai ana maganar arziki sai ki wani kawo ta tsiya. Don Allah me zan ce ma Abba ɗin? Wallahi cewa ya yi an jima da dare zai dawo ya ji abin da na yanke, sabida yana so ya ba shi Abubakar ɗin damar zuwa wajena. Don Allah ki amince, kin ga ni ma na sami ‘yar uwa kusa.
Wallahi bai da matsala, musamman yadda na ji dakta na faɗin ƙoƙarin shi na neman ilimi. Na tabbata zai riƙe ki amana tunda ya san an yi mishi halacci. Ke dai kawai ki amince. Bata ce komai ba ta yanke wayar. Shiru na yi da wayar hannuna ina zare ido, wato abin da ake shiryawa kenan. Allah na gode maka, na san ko banza na samu abokiya a kusa. Kuma duk wannan mugun ƙullun nashi dole ya dinga bari na ina zuwa wajenta. Idan ma Abba bai ce ya zauna nan gidan ba, tunda akwai inda zai ishe su in dai zama ne. A sanyaye ya shigo cikin ɗakin tare da zama saman gadon. Samun kaina na da mishi sannu da zuwa. Kamo hannuna ya ɗora saman ƙirjin shi yana kallon saman idanuna. Ina son ki baby na. Cikin wata siririyar murya ya yi maganar, shi ya sa na ji gaba ɗaya tsigar jikina ta tashi, ban san lokacin da na kuma lafewa jikin shi ba. Sumbatar goshina ya yi a karo na uku bayan shigowar shi cikin ɗakin. In yi da sauri na tashi daga jikin shi na turo bakina gaba. Dan tuni na hararo inda ya dosa. Ni ko ina ji ba zan iya da wannan abin tashi ba. Sal balle ma ba wani daɗin jikina nake ji ba. Riƙo ni ya yi yana dariya, haba baby, bai kamata a ce kina jin tsoro ba. Bayan yanzu ai ya ci a ce ma kin saba. Kau da kaina na yi daga kallon shi, ban san me yasa baya jin kunyata ba. Murmushi ya saki, ke dalla wata baƙauyiya ce. Sai ana maganar love amma sai ki wani fara dojewa. Yanzu me kike nufi da wannan sunne kan da kike yi? Nutsuwa na yi cikin jikin shi ina shaƙar ƙamshin da yake tashi a jikin shi, shi ma shiru ya yi, sai kitson kaina da yake wasa da shi. Tsawon lokaci kamar ba zai ce komai ba sannan ya kuma sumbatar hannuna, da alama ya saba da hakan. Kuma yana jin daɗi don kusan duk wani motsina sai ya sumbaci wani waje a jikina. Sai na gode ma Allah da na kasance mai son ƙamshi kuma nake amfani da shi ko da yaushe. Nawa ga wata abinki ke zuwa? Ya yi magana yana kau da shirin da falon ya ɗauka. Yawu na haɗiye da ƙarfi kafin in ɗan zakuɗa. 25. Jelar kitsona ya ja har sai da na ji zafi kafin ya ce wannan watan ba za ki yi ba insha Allah. Ina fatan na ajiye muhimmiyar ajiyata cikin mahaifarki. Cikin zuciyata nake addu'ar ba amin ba, Allah ya sa ba yanzun ba. Me yasa ba kya so ki samu ciki yanzu? Manyan idanuna na fito kafin in rufe bakina da hannuna, tunanina ko dai bakina ya yi suɓutar faɗin abin da na faɗi cikin zuciyata ne. Kaina na girgiza mishi irin idanuna na cikowa da hawaye. Lakuce min hanci yana murmushi. Kar ki damu, babu matsala insha Allah. Kuma duk lokacin da ya ba mu muna so. Ina so ki huta da ciwon marar nan ne don na san idan kina da ciki to ba za ki yi ba. Kun yi waya da Zainab kuwa? Gyara zama na yi ina kallon shi. Ashe Abubakar ke son ta, yanzun muka gama waya da ita. Amma kai kana ganin babu matsala kuwa? A'a, kar ki damu, babu wata matsala wallahi, mutumin kirki ne. Dama rashin imani ne Allah ya sa shi aikata wasu abubuwan, amma yanzu alhamdulillah. Ya fahimci komai kuma Allah ya wanke shi. Abin da ya sa nake ganin ya auri Zainab ɗin, kin ga tana da ilimin addini sosai. Za ta dinga nuna mishi wasu abubuwan da suka dace cikin kwanciyar hankali. Ba kamar yadda yanzu yake walagigi ba. Ba mu can, baya can ba shi can. Don haka ki ba ta shawarar da ta dace don Allah. To insha Allah. Yawwa, Allah ya miki albarka. Ya maganar ɗazun? Don Allah a hankali zan yi, wallahi ni ban ma san abin da ya sa har yanzu kike jin ciwo ba. Kau da kaina na yi ina turo bakina gaba. Ya jima yana ta faman abu ɗaya. Kafin daga baya ya ce sorry baby na. Da asuba ma da fitinar shi ya tashe ni, don ko sallar asuba bai samu ba. Na je yin tsarki na ga abin ya zo har da tsallen murna, don na san duk tsiya yanzu dakta sai dai ya kalle ni, amma na yi mamaki da ban yi wannan masifaffen ciwon maran ba kafin zuwan shi.
Gyara jikina na yi sannan na fito fuskata fes, babu wannan kumburin fushin da na shiga da shi. Zo ki yi sallar mana kika yi tsaye. Hannuna na ci gaba da murzawa ba tare da na kalle shi ba. Tasowa ya zo gabana tare da riƙo hannuwana, zo nan mana, ba za ki yi sallar ba. A hankali na ɗaga mishi kaina don wata kunya na ji ta taso min. A'a, kamar ya? Ok, ko abin ne ya zo. Shirin da na ya sa shi dafe goshinsa yana shafar fatar wajen. Duk tunanin shi na samu ciki, musamman da ya ga na kuma canzawa sosai. Numfashi ya sauke kafin ya riƙo hannuwana, Ok sannu, amma dai marar ba ta ciwo sosai ko? Kaɗan na ɗaga mishi kaina, sannu, je ki shirya to sai ki kwanta ki huta. Duk cikin rashin walwala ya yi maganar har na fara mamakin hakan. Wato shi tsammanin shi ciki na samu daga zuwa. To ashe kenan yana son yara amma ko alama ban taɓa gani ba. Dan yarinyar shi da take raye ban taɓa jin ya yi maganar ta ba tun zuwa na gidan. Shi ya sa na yi tunanin ko yana cikin maza waɗanda ba su damu da yara ba ne. Ashe abin ba haka ba ne. Daga yanayin da ya nuna yanzun to tabbas yana son haihuwa. Cikin sanyin jiki na kimtsa sannan na koma gefen gado na kwanta. Tashi ya yi zaune ya jawo ni jikin shi sannan muka kwanta, ya ɗora kaina saman ƙirjin shi yana shafar gashin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.